Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani ga wani a littafin na Ajaibi na ɗaya, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Shirin da ya gabata, idan dai ba ku manta ba, mun bar Maliku Saifu inda ya fito fada ana fadanci. To can kuma zuwa wani ɗan lokaci sai ma'aji ya gabata gaba gare shi, yace ya shugaba na, kai sani fa cewa yanzu duk taskokinka babu sauran wata dukiya, domin ku duk ka rabar da ita wurin biki. Duk wannan magana Maliku Saifu ya dubi ma'aji ya ce wannan ai babu komai, kada ka damu, da sannan ubangiji zai sake sabbaba wani sababi da wata dukiyar za ta samu gare mu. Anan dai haka aka bar wannan maganar dukiya, aka ci gaba da fadanci har zuwa wani lokaci, sannan aka tashi. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bayan tashi daga fadanci sai Tamaru ya tara sadokan ubansa da Sa'aduna Zanji da Maimunu da Sabiqu Sallasa da Huru Luashi suka zauna. Tamaru ya ce da su, na yi kiran ku ne domin mu wata shawara. Shawara ku ita ce, ɗazu kun ji dai ma'aji ya zo da bayanin cewa duk taskokin mu babu komai, duk dukiyar mu ta ƙare. To saboda haka shine nake ganin ya dace mu yi hawa a sirce mu tafi zuwa ƙasashen kafirai na ɓangaren Habasha, mu yaƙe su, mu koro dukiyoyin su, mu taho da su kawai, ba ma sai babana ya san da wannan tafiya ta mu ba, domin ko idan ya sani yana iya hana mu, ko kuwa ya kuka gani? Sa'adunu ya amsa masa da cewa haƙiƙa kam ya shugaba Amaru, wannan shine mafi dacewar lamari, domin ko mu da kafiri da dukiyarsa duk ganima ce a wurin mu. Nan dai duk suka amince da wannan shawara ta Amaru, suka shiri suka yi hawa, kuma nan take suka fita ba tare da kowa ya gansu ba, suka kama hanyar zuwa shiyar Habasha. Suka yi ta tafiya har sai da suka riski shiyar Habasha, suka sauka a bayan birnin Zaka. Shi wannan birni yana ƙarƙashin mulkin wani sarki wai shi Zakalu, wanda yake dan amin babban sarki Habasha ne, wato Saifuradi. A wannan lokaci Amaru ya aika Huru Luashi yace shiga cikin birnin ya baiwa sarkin labarin zuwansa, ya shaida masa cewa ya musulunta shi da mutanansa su tabbata cikin imani ko kuma su biya haraji, in kuma ba haka ba su gauraya. Huru Luashi ya zabar doki ya kutsa zuwa cikin birnin Zaka, da shigarsa bai zame ko ina ba sai fada. Ya shiga har cikin wannan fada yana haye bisa dokinsa. Ya iske sarki Zakalu yana zaune ga jama'a su gewaye da shi ana fadanci. Ko da ganin shigowar Hurul Washi sai sarki Zakalu ya tambaye shi ce, kai kuma wannan waye kai, daga ina da har ka zo ka shigo min cikin fada kana haye bisa doki ba tare da izinin mu ba? Kai sani cewa wannan abu da ka aikata min zunubi ne mai girma, saboda haka na rantse da wuta ma'abociyar ruruwa da rana ma'abociyar kuna da haske, ba makawa sai na hukunta ka, sai ne maka azaba mai raɗaɗi sakamakon wannan zunubi da ka aikata. Rufe bakin sa ke da wuya sai Hurul Washi ya mai masa da martani da cewa kai can ka ga falalle rafkanan ne, kai sani cewa Amara ɗan Maliku Saif ya sauka a garinka, kuma shi ya turo ni gare ka da ne maka bishara da musulunci, kai da mutanenka gabaki ɗaya ku bar bautar wuta da rana. In kun bi wannan zance nasa kun tsira, idan kuma kun ƙi, ya umarce ni da na faɗa kashe ku da yaƙi. Za mu yaƙe ku, mu rusa birnin ku, mu yashe dukiyoyinku, mu kora bayi, ƴaƴayenku da matayenku. Duk wannan kalami na Hurul Washi sai ya daɗa har zuka zuciyar sarki Zakalu. Yace shin shi kuma wannan Amaru yana jin cewa shi wani ne shi? Bayan labari ya iske babban sarki cewa uban nasu Maliku Saif ya halaka, babban sarki ya gayyace mu muka je har can birnin nasu, wato birnin Yemen, muka yaƙe su, muka rusa birnin su, suka gudu. Shine kuma yanzu ya zo har yake aiko min da waɗannan miyagun maganganu. Nan ya tsaga mutanansa ya umarce su da su kama Hurul Washi. Nan take jama'a suka yi ɗauki kansa. Ganin haka Hurul Washi ya zare takobin sa yawa dokin sa dun duniya, ya zabura ya kutsa cikin mutanen na ya hausa da sara, yana bankaɗe su da ƙirjin dokin sa yana tattake su. Can kuma a bayan birni da Amari ya ga lokaci ya tsawaita Hurul Washi bai dawo ba, sai sallalle ba lafiya, sai zaton ko kama shi akai. Nan sai ya umarni da su bi sawunsa zuwa cikin birnin. Suka kutsa cikin birnin a su kwane da shigar su suka iske Hurul Washi ana fafata da shi. Ganin haka suka yi ɗauki gaba ɗaya kan mutanen birnin nan, suka hausa da sara ba ji ba gani. Samari ya wanzu tsakanin su yana karɓar rayukan su tamkar yana roron gida. Haka na Sa'aduni, haka na Maimunu, haka kuma Sabiqu Sallasa, haka shi ma Hurul Washi. Hankakan mutuwa ya wanzu a wannan waje, ƙura ta ƙudiri ta sama, zance ya karanta, gawawaki suka riƙa yawaita a bayan ƙasa. Kafin wani lokaci tuni sun yi fata-fata da rundunar mutanen Zaka. Sarki Zakalu da ƴan uwansa daga cikin mutanen suka gudu suka sha da kira. Damaru da sadaukan nan nasa suka tattara dukiyar birnin Tas, suka koro bayi, suka komo zuwa gida birnin Qalatul Jabali. Suka gabatar da duk dukiyar nan ga Maliku Saifu, suka bashi labarin yadda ta wakana tsakaninsa da mutanen Zaka.
A wannan lokaci Maliku Saif ya nuna ɓacin ransa bisa wannan lamari da suka aikata. Ya dubi Damari ya ce da shi, ya ɗana, amma ban ji daɗin wannan abu da kuka aikata ba, domin baya daga cikin aiki mai kyau haike jama'a ana ɗiban dukiyoyinsu. Damari ya ce, ya babana, kada ka aibata mu cikin wannan lamari, domin kuwa ba mu aikata shi ba sai akan tafarki madaidaici. Saboda su mutanen birnin Zaka ɗin nan kafare ne, wuta da rana suke bautawa. Da muka isa birnin su sai da na bujuro musu da imani nace in sun karɓa sun tsira, wanda a sakamakon haka ne suka so mu far mana da yaƙi, mu kuma muka fuskance su. To ka kuwa ai wannan abu babu wani aibu da muka aikata cikin wannan lamari. Jin haka sai Maliku sai ya ce, haka ne ya ɗana, inda ya tabbata haka wannan lamarin ya kasance ba ku yi laifi ba, na karɓi hanzarin ku. Sai dai kuma ina mai kira da horo gare ku da kada ku sake fita irin wannan ba tare da kun sanar da ni ba. Bayan da an gama wannan sai Boka Haddad ya ce, ya shugabana, kai sani cewa Damari bai wannan fita ba sai dan ƙoƙarin ya kyautata maka ya tara maka dukiya, domin ya ji an ce duk dukiyarka ta kare. To yanzu duk ku kwantar da hankalinku, da sannu zan shiyar da ku zuwa babbar taskata wadda dukiyar da take cikin ta ta isa ku wanzu kuna ta kyauta da ita har iya muddin rayuwarku, ba za ta kare ba. Nan ba da daɗewa ba zan shiryar da ku zuwa wannan taska. Malikun Saifi ya farin ciki da wannan bishara da Boka Haddad ya masa. Ya saɓi kalamai na yabo da girmamawa ga bokan nan, wanda a sakamakon haka har sai da hasada ta wanzu a zukatan sauran malamai da bokayansa. Bayan an tashi daga fadanci, bokan ya Akila da Barnuhu suka kaɗe ta da nufin ganawa. Akila ta dubi Barnuhu ta ce da shi, ni fa abubuwa na nuna fifiko da shugaban Maliku Saif yake nuna fa ya so mai sata, abin ya dame ni. Abin kuwa shine matuƙar zamani mai tsawo da ya wuce muna tare da Maliku Saifi, mun zama masu biyayya da taimakonsa da ilimin mu na bokanci da alƙalma bisa duk wani lamari da ya cuɗe masa. To amma sai gashi rana a tsaka wannan bokan Haddad din ya zo duk ya share mu, ya fi mu matsayi a wurinsa. Wannan abu ya nemi mun ciwo matuƙa, domin mu duk ya manta da mu, baya mazancin mu. Don haka sai Barnuhu ya ce, ashe dai ba ni kaɗai wannan abu yake damuna ba. A yana daɗe ina tunanin haka, abin yana ƙona min zuciya. Akila ta ce, to yanzu dai abin da nake ganin za mu shine, ni yanzu gobe zan shirya wata ɗan liyafa tamu ta malamai, za mu taru mu ci abinci gaba ɗaya. A wannan lokaci zan sanya guba a cikin abincin da Boka Haddad zai ci. Zan yi wa wannan guba wata sana'a ta tsafi yadda ba zai gane ba, ya ce mutum huta. Ko koya kuka gani? Barnu ya amsa mata da cewa wannan dabara taki tayi, hakika kin zo da shawara mafi dacewa. Haka dai suka kulla wannan makirci nasu. Kashe gari ko bokanya Akila ta gayyaci dukkanin malaman nan liyafa kamar yadda suka shirya ita da Barnu. Duk malamai suka hallara har da Boka Haddadu. Akila ta yi umarni aka riƙa gabato da abinci da abubuwan sha aka jere a gaban su. Ta tashi da kanta tana raba abinci ga malaman nan, sai da duk ta bai kowa, sannan ta ɗauko wani akushi wanda aka ware shi daban, wai da nufin keɓantawa da girmamawa, ta ajiye Boka Haddada a gabansa. Sannan da aka so cin abinci, Boka Haddada ya ɗebi abincin nan ya kai loma farko bakinsa ya tauna ya haɗe. Ya kuma ɗebo ta biyu, ya ɗebo ta uku, sai bayan ya ɗebo ta huɗu sai ya gane cewa lalle ya ci guba. Sai mai da loman nan ta huɗu ya tashi tsan ba tare da yawa kowa magana ba, ya fice ya nufi gida. Wannan lamari ya ba dukkanin malaman da suke wajen nan mamaki, ganin cewa Boka Haddad ya tashi ya fice ba tare da ya sallama da su ba. A wannan lokaci bokan ya Akila ta bayyana malaman nan duk abin da ya gudana na daga makircin da suka shirya ita da Barnuhu na game da ciyar da shi guba, sakamakon fifita shi da Maliku Saifi yake yi fiye da su. Duk da cewa kafin ya same shi su fa ya fara samu, su suka zama mataimaka gare shi tun a farkon rayuwarsa. Ko da duk bokayen nan suka ji haka sai duk suka goyi da bayan wannan makirci da suka kulla, suka bayyana farin cikin su bisa ga wannan lamari, domin kwa dama duk sun saba hasada zukatansu ga Boka Haddadu. Can kuma Boka Haddadu ya isa gidansa yana cikin mayan guba. Da zuwansa gida ya kiran hadiminsa na Sharana, ya shaida masa cewa, na Sharana, kai sani cewa yanzu an ciyar da ni guba kuma ta yi tasiri a jikina. Saboda haka yanzu kai gaggawa ka je ka zo min da kahon karakanda da nonon budurwar taguwa mai shayarwa haihuwar fari, maza ka zo min da su. Na Sharana ya amsa masa, ya tashi cikin gaggawa ya sama ya tafi. Can bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci ya dawo ɗauke da wata ƴar ƙwarya cike da nonon taguwar nan da kuma kahon karakanda, ya kawo su gaban Boka Haddadu. Bokan ya buɗe jakarsa ya ɗauko wani ɗan guntun ice da wata takarda mai ɗauke da rubutu ƙanana, kai ka ce rarrafan tururuwa ne. Ya sa icen nan da takardar nan cikin ƙwaryar nonon nan ya saurara zuwa wani ɗan lokaci.
Ba wani ɗan lokaci sai bokan ya ɗauki ƙahon kara kandan nan, ya ɗauki ƙwaryar nonon nan, ya tsiyaye nonon cikin ƙahon nan, ya kai ƙahon bakinsa ya sha nonon. Ai ko nonon bai gama sauka a cikinsa ba, sai ku ya dawo ya riƙa amai baki kirin tamkar tawada. Bayan ya gama ya kuma shan nonon na a karo na biyu, ya kuma kecewa da amai na jini. Ya kuma shan nonon a karo na uku, kuma sai ya riƙa aman nonon fari tas kamar yadda ya sha shi. A wannan lokaci ya tabbatar wannan guba ta fita daga jikinsa da ya amayar da ita. Boka Haddadu ya yi Ubangiji godiya da ya kuɓutar da shi daga wannan makircin. Ya ɗago kansa sai ga Maliku sai fa tsaye a kansa. Bokan ya ce, ya shugabana, yaushe ka shigo ne? Ni ban sani ba. Maliku sai ya amsa masa da cewa, ai yanzu hadiminka na shara ne yaje yake sanar da ni cewa baka da lafiya, shine ne maza na taho. A lokacin da na shigo ne iska ka kana ta amaye amaye, ya lafiya dai, me ya faru gare ka? Ya amsa masa da cewa, shugabana, kai sani cewa an jefe ni ne da wani sammu ta hanyar ciyar da ni guba bisa tafarkin yaudara da makirci da nufin halaka ni, kuma yanzu gashi Ubangiji ya kuɓutar da ni. Jin haka ran Maliku Saifi ya matuƙar ɓaci, ya tambaye shi ce, kai kuwa waye ya aikata maka wannan aiki har na gaggauta nema maka fansa gare shi, na gaggauta yi masa hukunci bisa ga wannan mummunan zunubi da ya aikata maka? Boka Haddad ya amsa masa da cewa, ai shugabana, kai haƙuri, kada kai fushi ga wannan al'amari. Wannan magana ka bar ta kawai, tunda dai Ubangiji ya sana kuɓuta. Haka da ya tarara shi Maliku Saifi, amma ina bai nasara ba. Jayayya ta kudura tsakaninsu, ya nace sai ya gaya masa wanda ya masa. Da dai bokan ya ga ya kasa shawo kansa, ya haƙura sai ya ce da shi, ya shugabana, tunda abin ya zama haka to kai haƙuri zuwa gobe, idan na zo fada zan gaya maka wanda ya aikata min wannan aiki. Na haka suka rabo akan wannan sharadi. Bayan da gari ya waye, Maliku Saifi yana zo na bisa karagar mulkin sa ana fadanci, can sai ga boka Haddad ya shigo fadar. Aiko da ganin sa sai duk cikin malaman na ya ɗururuwa, hankalin sa ya tashi domin ba san abin da zai biyo baya ba. Boka Haddad ya gabata zuwa gaban Maliku Saifi ya gaisuwa, sannan ya ce da shi, ya shugaba na, kai sani cewa wannan samma da aka yi min jiya yayi tasiri matuƙa a jikina, ya ga labaitar da ni. Saboda haka yanzu na zo ne in shaida maka cewa ni yanzu zan tafi zuwa can tsibirin Iskandariya domin na je can na ɗan huta kuma na jiya jikina har na gama warwarewa sarai sannan na dawo. Don haka sai Maliku sai ce, wannan daidai ne, babu laifi, ne maka izini ka tafi. To amma kafin ka tafi, ya maganar mutuja? Bokan ya ce, ya shugabana, ina mai neman alfarma gare ka da kai mun uzuri ka karɓi hanzari na, ka bari tukunna na je wannan tafiya ta wani dawo, sannan sai na bayyana maka wanda ya mun wannan samma. Maliku sai ya ce, Haddadu, haƙiƙa kan kana da matsayi mai girma a wajena, kuma wannan shine karo na farko da ka nemi alfarma a wajena. Saboda haka ba zan saba zancen ka ba, na karɓi wannan hanzari naka, ka je in ka dawo ka ga min. Nan boka ya masa sallama ya tashi kama hanyarsa ta zuwa Iskandariya. Bayan wasu 'yan kwanaki da yin haka, wata rana Maliku Saifi yana zaune a fada ana fadanci, sai ga wani hadimin aljini ya shigo fada riƙe da wata wasiƙa a hannunsa. Ya gabata zuwa gaban Maliku Saifi ya gaisuwa, ya miƙa masa wannan wasiƙa, ya karɓa ya buɗe ya so makarantawa. Sai ga an soma da cewa, daga boka Haddadu zuwa ga shugaba Maliku Saifi. Ya shugaba na, kai sani cewa bayan na baro wajenka na zo nan tsibirin Iskandariya, cuta ta tsananta gare ni, kuma yanzu ma ina gab da ajalina. Saboda haka na rubuta wannan takarda gare ka domin ka gaggauta zuwa ka ziyarce ni tun kafin wa'adina ya cika. In kuma ka tarar na cika, to kai jana'iza ta ka binne ni, ka karanta min wani abu daga cikin littafin Annabi Ibrahim alayhi salam. Bayan ka gama ka juyo kai komo ka zuwa birninka. Ko da Maliku Saifi ya gama karanta wannan takarda, hankalin sai mutakar tashi, yayi hawa tare da manyan 'yan majalisarsa da malaman nan nasa, suka kama hanyar zuwa Iskandariya cikin gaggawa. Amma abin da ya gudana ga malaman nan, sai suka yi farin ciki da jin abin da wannan takarda ta kunsa, amma suka ɓoye farin cikin sa a zuciyarsu, suka bayyana baƙin ciki da jimami a fuskokinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa tsibirin Iskandariya, suka iske Boka Haddadu kwance bisa wani gado lulluɓe da wani farin mayafi. Maliku Saifi ya gabata zuwa gare shi, yayin magana, ya ga bai amsa ba. Sai kama mayafin ya buɗe fuskarsa, sai ya ga ya mutu. Anan Maliku Saifi ya mutuƙa zubar da hawayensa saboda kuka da baƙin ciki. Nan ya jana'izarsa ya rufe cikin kabari, ya karanta masa wani abu daga cikin littafin Annabi Ibrahim alayhi salam. Bayan ya gama sannan suka juya da jama'arsa suka koma gida can birnin Kalatu Jabali. Maliku Saifi yawan matakar wasu kwanaki yana mai baƙin ciki da jimami. Wata rana ana zaune a fada, sai kawai aka hango wani gado daga sama yana sakkowa.
Maliku Saifu da duk sauran jama'arsa suka saurara suna jiran isowar wannan gado. Ko da saukar wannan gado sai suka ga wani ɗan dattijo ya sauko daga kan wannan gado ya nufi Maliku Saifu gadan gadan. Sa'aduna Zanji ya miƙe da nufin tare dattijon nan. Maliku Saifu ya ce bar shi ya karasu. Dattijon ya tsaya gaban Maliku Saifu ya ce na zo ne ina neman fansa gare ku. Da haka sai Maliku Saifu ya tambaye shi ya ce kai kuma waye kai, kuma daga ina kake, kuma wannan zunubi muka aikata maka da har kake neman fansa a wajen mu? Dattijo ya amsa masa da cewa ni sunana Boka Badalai, kuma ni na kasance almajiri ne ga Boka Haddadu, wanda labari ya riske ni cewa mutanenka wani daga cikin su ya aikata masa wani makirci ya kashe shi. To a lokacin da wannan labari ya je min sai na ƙudiri aniyar zuwa na yaƙe ka kai da duk jama'arka. To bayan na taho akan wannan aniya tawa sai na haɗu da shehin ka Annabi Halliru alayhi salam, ya shiryar da ni zuwa tafarki madaidaici na musulunta a hannunsa. To a sakamakon haka sai na canza wannan aniya tawa ta yaƙakka, na maida ita akan kawai zan ɗauki fansa akan wanda ya aiwata kisan malamina. Sannan kuma zan zauna nan tare da kai, na zamo ni ma cikin ɗa'aka da biyayyarka, na zamo canjin Haddada a wurinka. Maliku sai fi farin ciki da jin cewa ya samu canjin Haddadu, ya ce da shi lale da kai, lale da samun ka ya Baɗalai ne. To kai sani cewa mu nan duk cikin mu babu wanda ya san wanda ya aikata Haddadu wannan aiki. Na nemi ya sanar da ni wanda ya aikata masa wannan lamari domin ɗaukar masa fansa, amma ina bai sanar da ni ba har wa'adin sai cika. Saboda haka ina mai kira gare ka da kada ka zarge mu da wani abu bisa ga wannan al'amari. Da haka Boka Baɗalai ne ya ce shugabana, na karɓi wannan hanzari naku, yanzu ba na zargin ku da wani aibu tunda dai haka wannan abu ya kasance. Ban da an gama wannan, Maliku sai ya duba zuwa malaman sai ce ya ku waɗannan malamai na mafiya ɗaukakan matsayi da girma a wajena, ku sani cewa a baya Boka Haddadu ya zo gare mu cikin imani, kuma ya zama mai amfani da taimako a gare mu, ya wanzu cikin ɗa'a ta har ya faku cikin hukuncin Ubangiji, kuma sai gashi ya kawo mana madadinsa. Saboda haka ku sani cewa daga yau na naɗe shi wannan Boka Baɗalai ne ya zamo shugaban ku, ya maye mana gurbin Haddadu da ya gabace mu zuwa koma ga Ubangiji. Rufe bakin Maliku sai fike da wuya, sai da hasada ta wanzu a zakatan malaman nan, suka riƙa duban juna sashe zuwa sashe. A wannan lokaci sai bokan ya akila ta ce ya shugaban mu, kai sani cewa fa dukkanin mu nan bokaye ne masana cikin ilimin bokanci da alƙalam. Ka sani muna da girman lamari wurin sha'anin bokanci. Ta ci gaba da cewa zuwan Haddadu gare mu ya zo mana da sha'anin bokanci wanda ya fi namu, kuma labarin sa ya wanzu gare mu tun gabanin zuwansa. Wannan shi yasa lokacin da ka ambace shi shugaban mu ba mu yi wata jayayya ba, muka sallama masa muka bi shi, domin mun san ya fi mu sanin ilimin bokanci. To amma shugabana, yara na tsaka daga zuwan wannan Baɗalai ne ba tare da ya gwada wata sana'a ta bokanci ba wadda ta zarta tamu, kawai zaka naɗa mana shi ya zama shugaban mu, dan kawai ya zo mana da wani labari wanda ba lalle ba ne ya zama gaskiya. Haba ya shugabana, ka duba wannan lamari fa ka gani. Rufe bakin take da waya sai Kamari ya gabata zuwa gaban Maliku sai ya ce ya babana, hakika kan wannan magana ta Akila da ta faɗa gaskiya ce. Ya ci gaba da cewa ya babana, yanzu idan har shi Boka Baɗale ne ɗin nan yana so wannan naɗi da kai masa ya tabbata, to sai ya aikata wata sana'a ta bokanci wadda za ta tabbatar masa da wannan naɗi da kai masa. Don haka sai Maliku sai ya ce ya ɗana Ɗamaru, hakika ka zo da magana mai kyau, wannan kam shine mafi dacewar lamari. Ya juya zuwa ga Boka Baɗale ne ya ce da shi to ka ji abin da mutane na suka faɗa, me kace game da wannan lamari? Boka Baɗale ne ya duka gaban Maliku sai ya ce ya shugaba na, hakika cikin wannan magana tasu ba su yi laifi ba. Saboda haka yanzu cikin sana'ar bokanci zan gina wani birni irin wannan birnin naka sak, komai zai zama iri ɗaya daidai wa daida, da yadda mutane ma ba za su iya bambancewa ba tsakanin wannan birni na ainihi da shi wannan wanda zan gina. Kuma zan gina wannan birni cikin sa'a 3 kacal daga lokacin da ka bani umarnin da soma wannan aiki. Saboda haka yanzu ina mai nema da kai mun izini na soma wannan aiki. To na wannan littafi Ajaibi na ɗaya ya zo ƙarshe. Da yake muna da sauran lokaci, za mu tsallaka zuwa littafi na biyu, ku ba mu aron kunnen ku. Nan take Maliku Saifi ya masa izini, bokan ya kama sha'aninsa na bokanci cikin sa'a 3 wannan birni ya wanzu a kusa da birnin Qal'atu Jabali, suka zamo tagwayen birane iri ɗaya. Kasance wannan lamari ya ba Maliku Saifu da sauran jama'a sa mamaki. A wannan lokaci Boka Baɗale ne ya buƙaci Maliku Saifu da jama'arsa da su zo su shiga wannan birni da ya gina, su gewaya su yi kallo. Nan Maliku Saifu da Boka Baɗale ne da sauran jama'a suka ɗunguma zuwa cikin wannan sabon birni da ya gina, suka yi ta yawo a ciki suna masu al'ajabi. Can sai suka zo fada, sai suka iske wannan fada tamkar fada Qal'atul Jabali, babu maraba. Maliku Saifu ya zauna a wannan fada, duk jama'a suka zauna. A wannan lokaci Boka Baɗale ne ya gabata zuwa gaban Maliku Saifu ya ce ya shugabana, Wannan kaɗan kenan daga cikin sana'ata ta bokanci. Kuma yanzu ina so zan yi muku wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar liyafa a cikin wannan fada. Maliku Saifu ya umarni gare shi da ya aikata abin da ya so. Nan take boka Baɗale ne ya tafa hannuwansa, sai kawai aka riƙa ganin ana ta kawo akusan abinci da abubuwan sha iri-iri, har sai da aka wadata wajen nan da kayan abinci. Sannan bokan ya umarni da a fara cin abinci. Jama'a sun duka za su so mu cin abincin kenan, sai Damari ya daka musu tsawa. Duk suka dakata, hankulansu suka koma zuwa gare shi. Damari ya dubi Maliku Saifu ya ce, ya babana, ni dai zuciyata har yanzu bata amince da wannan boka Baɗalenin ba, domin ko zuciyata tana zantan min da cewa akwai alamun munafunci a tare da shi. Saboda haka yanzu ban yarda kowa ya ci wannan abincin nasa ba, sai shi ya so mu ci daga dukkan akusan da suke wannan waje. Idan ya ci, sannan sai kowa ya ci. Don haka sai ran boka Baɗale ne ya ɓaci, domin ko duk wannan abinci an zuba guba a cikin sa, nufin sa ya halaka Maliku Saifu da duk jama'arsa. A wannan lokaci sai Maliku Saifu ya umarni ga bokan da ya fara cin wannan abinci kamar yadda Damari ya faɗa. Amma ina bokan yake ci, nan fa aka so majayayya da shi. Da dai bokan ya ga sun matsa masa sai ya ci wannan abincin, sai kawai ya bugi ƙasa da ƙafarsa ya ɓace, suka daina ganin sa. Ɓacewa suke da wuya sai suka ji wata tsawa daga sama, suka ɗaga kawunan su sama suna kallo, sai suka gani wani gadon kuma daga sama yana saukowa har ya sauka zuwa ƙasa gaba gare su. Saukar gadon ke da wuya sai suka ga boka Haddadu ne ya zo akan wannan gado. Ganin haka sai Maliku Saifu da jama'a suka wanzu cikin mamakin kasancewar wannan lamari. Bokan ya gabata zuwa gaban Maliku Saifu ya masa sallama, ya sumbaci hannunsa ya ce, ya shugabana, kada kai kokonto, ni ne Haddadu. Maliku Saifu ya ce, ya Haddadu, ya kai da naje na tarka mutu ne jana'izar ka na binne ka da hannuna, kuma yanzu na ganka ka dawo min kana raye. Kai ako dole ne na yi kokonto a cikin kasancewar wannan lamari. Wanda ya mutu a ce ya farko? Boka Haddadu ya ce, ya shugabana, ba mutuwa ne ba. Yanzu zan baka labarin yadda wannan abu ya kasance. Boka Haddadu ya soma ba da labari da cewa, shugabana, saboda gaskata matsananciyar ƙaunata da kake da kuma yadda ni ma nake ƙaunarka, a sakamakon haka sai na lashe takobin na kudurce a zuciyata cewa matuƙar rayuwata zan shagalta ka daga dukkan wani sharri da bala'i da zai bujuro maka kai da jama'a. Saboda haka sai na wanzu ko da wannan lokaci bayan na baro fadarka na kaɗaita a gidana, sai na riƙa buga ƙasa ina bincike daga dukkan ma wani bala'i da zai tunkaro ka nan gaba, ina lalata shi. Ina cikin haka wata rana cikin buga ƙasata sai wanzu na gani cewa shi wannan tsinan nan boka Baɗalaini ɗin nan zai zo ya ƙoƙarin halaka ka da kai da jama'a, kuma ba zai zo gare ka ba sai ya ji labari an ce na mutu, domin ni kaɗai ke tsoro. Kuma ya wanzu gare ni zuwan wannan boka gare ka yana da matuƙar haɗari, domin ko boka ne ma'abucin yaudara da makirci. Ya ci gaba da cewa, shugabana, to da na ga haka shine na shirya wannan tafiya tawa zuwa Iskandariya na tafi. Da naje can sai na kiran wani aljani daga cikin hadimaina, na umarce shi ya rikide ya juya zuwa kamannina. Na sa shi ya kwanta akan wannan gado a zuwan gawa ta ce. Shine na rubuta wannan takarda na aiko maka, kuma kaje ka iske aljanin na a kwance kana zaton gawa ta ce, kai jana'iza ka binne shi. Labari kuma ya daidaita a duniya cewa na mutu, har magana ta kai ga kunnan boka Baɗale ne. Shine ya taso ya zo gare ku, ya wadare ku, ya gina wannan birni, ya kawo ku, yana ƙoƙarin ciyar da ku guba ya halaka ku. Maliku Saifu da jama'arsa suka yi al'ajabi da mamakin yadda wannan lamari ya kasance. A wannan lokaci boka Haddadu ya koma gefe, ya hanhama, ya dandama, ya sako wasu kalamai, ya yi nuni zuwa ƙasa da hannunsa, sai kawai ƙasa ta tsage. Boka Baɗale ne ya fito daga ciki daure cikin marirrika, ya gurfana gaban Haddadu. Haddadu ya juya dubu Maliku Saifu ya ce, ya shugabana, ga tsinan nan na kama maka shi. Maliku Saifu ya dubu boka Baɗale ne ya ce da shi, ya tsinan ne, wannan zanubi kuma muka aikata maka da har ka zo kake neman halaka mu? Boka Baɗale ne amsa masa da ya shugabana, ni dai yanzu babu abin da zan ci, sai dai ina mai neman rangwame a gare ka, kai min abuwa. Maliku Saifu ya dube shi ya ce, to yanzu muna mai bujuro maka da imani, ka bar bautar wuta ka koma zuwa bautar Ubangiji maɗaukaki. Wannan kawai shine tafarkin tsira da kubutarka a wajena. Boka Baɗale ne ce, ai ko barin bautar wuta ba abu ne mai yiwuwa ba a wajena. Kafin ya rufe bakinsa daga wannan kalami nasa, boka Haddadu ya nune shi da ɗan yatsansa. Wani abu mai kama da gatarin aradu ya fita daga hannunsa, ya doki ƙirjin boka Baɗale ne, ya keta shi biyu, ya faɗi matacce a bayan ƙasa. Nan take wannan birni ya ɓace ɓat, suka wanzu a fili, sannan suka ɗunguma suka koma zuwa cikin birnin su na Qal'atu Jabali, suna masu farin ciki da koma boka Haddadu zuwa gare su. To nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi a Ja'ibi na ɗaya, Muka ɗora da na biyu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga maki muku sallama, ku huta lafiya.